Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen duniya, muna fata ta alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi liqawmin ya'lamun. Barkamu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, 29 ga watan Januwari 2020 da ainihin a bakwai, 2026. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Daidai da a 10 ga wata na ainihin 10 ga watan 8, hijira 1447. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana ta Alhamis, a duk ranar Alhamis muna kawo karatuttuka a cikin wannan makaranta ta mai suna Siraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, shi zai baka dama muka sake sabon karatu zai zuwa gare ki ko mai zuwa gare ki da Allah. Muna ci gaba da karatu akan abin da ya shafi taurari, ilimin taurari. Wannan makaranta tamu tana babban muhimmin abin da take koyarwa shine ilimin taurari, ilimin taimakon ɗan adam, taimaki kanka da kanka tare da hanyar ilimin taurari. Wannan ilimi ilimi ne mai tushe. Wannan ilimi ne a wato yanayin ilimi na ilimin taurari. Akwai ilimin hisabi duk a cikin ilimin taurari, akwai ilimin falak, duka ilimin taurari ne, ko kuma ka ce ilimin tanjim, ko kuma ka ce ilimin nujum, ko kuma ilimin huruf, ko kuma ilimin aufaq. Wannan duka ilimi ne, duka yake magana akan ilimin taurari. Muna ci gaba da bayani akan wannan sabo shekara ta Bature, akan wato ya za a ka taimaka kanka da kanka ka gane wannan shekara mai kyau ce a gare ka ko kuma mara kyau ce a gare ka, nahisiya ce ko kuma ba nahisiya ba ce a gare ka. A ƙarshen karatunmu muna tare da tsaraba ta 'yan kasuwa, muna tare da tsaraba ta 'yan kasuwa, wani babban shahararren mashahurin babban sabulu da za mu faɗa ƙarshen karatunmu insha Allahu, da izinin Allah. Kamar yadda muka faɗa, mun yi karatu akan wato shi ilimi ana yi ana gwadawa akan wani abu da ya faru a baya ko kuma abun da ya wuce a baya. Idan ka ɗauko, mun yi taɓa lissafi akan Janar Muhammad Sani Abacha, Allah jikansa, Allah gafarta mai, akan abubuwan da ya samu dalilin ilimin taurari ko kuma ilimin lamba ko kuma ilimin lokaci ko kuma ilimin a wannan lambobin, ilimin lambobi yana ɗaya daga cikin ilimin da yake tafiya. Ilimin hurba shine ilimin harufa, yana ɗaya daga cikin ilimi wanda yake na gaba-gaba a cikin ilimai na duk duniyar nan ma, na samun wasu abubuwa ko faruwar wani abu ko kuma kaucewa wani abu. Mun yi ba da bayani akan Janar Muhammad Sani Abacha, kowa ya gane bayanin. Yau akwai wani bawan Allah shi ma da ya bar duniya, ana ce mai Sir Abubakar Tafawa Balewa. Tafawa Balewa kowa ya sani, ya riƙe abubuwa a Najeriya, ya riƙe minista a Najeriya, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi ayyuka na ƙasa, ya yi komai da komai a Najeriya, kowa ya sani. Shi ma za mu duba shi mu gani wace nasara ya samu, kuma lokacin da tauraronsa ya yi hubuɗi me ya faru, a wace shekara ya yi. To kamar yadda kowa ya sani, an haifi wato Abubakar Tafawa Balewa a shekarar 1912. A wannan shekara aka haifi Sir Abubakar Tafawa Balewa. A wannan lokacin, a wannan shekara aka haife shi. Sannan idan ka bi tarihi zaka ga ya sami ministan ayyuka na ƙasa a lokacin a shekara ta 1952 ya sami ministan ayyuka na ƙasa. A lokacin kwarkwata yana shekara 40, domin in ka cire nan, wannan shine shekara haihuwarsa, wannan shine shekarar da ya samu wannan mulki, a lokacin yana shekara 40. To dama abin da lissafin ya nuna, aka ce ka ɗebo shekara haihuwarka, ka ɗebo shekara haihuwarka da kuma shekarar da wannan nasarar ta same ka, ka haɗa ka gani. To a nan in muka tara nan 40 ne dama, in muka haɗa nan wato in muka yi haka, 1952 ka tara da wato 40 zai baka 1992. Idan ka zo ka haɗa lambobin, ka haɗa ɗaya da tara zai baka 10.
10 da 9 zai baka 19. 19 ga biyu zai baka nawa? Zai baka 21. Wannan shekara ita ce shekarar tashi ta zo shekarar mara. A wannan shekara aka ba shi minista, ya samu ministan ayyuka na ƙasa. A lokacin yana shekara 40 kuma ya zama. Sannan idan ka kuma komawa wata babban nasarar da ya kuma samu, ya samu ministan sufuri. In ka san lokacin lissafin ministan sufuri da ya samu na ayyuka na ƙasa lokacin, shi ma in ka buga shekarar za ga shekarar mara ce. Sannan a wannan shekara kenan, kaga wannan shekara aka haife shi, wannan shekarar ya samu mulki. In ka haɗa shekararsa 40 a lokacin 1952 zai baka, in ka haɗa da 40 zai baka 1992. In ka haɗa lambobin ɗaya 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 a tara da tara, tara tara da tara a tara da biyu zai baka 21. Shekarar mara ce ya samu ministan ayyuka a wannan lokaci. Sannan kuma shekarar mara a lokacin ya samu a ministan sufuri. A wace shekara ya rasu? Shi ma za mu biya ne. A shekarar da a Sir Abubakar Tafawa Balewa ya rasu, ya rasu a shekara ta 1996. A wannan shekara ya rasu. A lokacin yana shekara 52 a duniya. Yana da shekara 52 a duniya, a 54 a duniya. Shekara 54 a duniya lokacin da ya rasu. Idan ka haɗa 1996 ka haɗa ta da 54, me zai baka? Zai baka ainihin 2020 daidai. 2020 daidai. In ka haɗa 1996 ka tara ta da shekarun 54 a shekarar da ya bar duniya kenan, shekarar zai baka 2020. In ka haɗa lambobin dama mun ce sifili ba a haɗa shi, sifili da sifili ba a haɗawa. Ka ɗauki lambobin biyu a tara da biyu zai baka huɗu. Kaga a wannan shekara tauraron sa ya hubuɗi ya faɗi, a wannan shekara ya mutu. To irin wannan lissafan na ilimin abin da ya shafi ilimin huruf, wannan ilimi ilimi ne mai tushe a cikin kaso 89 kamar yadda muka faɗa. Ba dole ba ne duk abin da ka lissafa ka gan shi ya tafi daidai haka ɗin. Za a iya samun ɗan wani ɗan abin da bai daidai a ciki ba, amma majoratin kashi 89 na yanayin babban abin dama an fi so wani babban nasara da ta faru da kai a duniya, wace shekara ce ka buga da shekarar ka a wannan lokacin ka gani ya za ta kasance. Sannan kuma shekarar da kake ciki ita ma in dai ta zo maka a mara, insha Allah ana sa za ka samu abubuwa manya-manya. Shekarar da ta zo maka a cika, wannan shekarar nahisiya ce a gare ka, dole a dage da dafa'i, abin ba mai kyau ba ne a gare ka, lallai ba mai kyau ba ne a gare ka insha Allah. To wannan haka ake lissafawa. Da farko kamar inda ka sani za ka sa sunanka a wannan kenan. Da farko dama kamar inda muka koyar, za ka ɗauki shekarar sunanka kamar inda muka fa a sati 2 da ya wuce. Shekarar sunanka, wanda suna ne naka, ka ɗauke shi ka buga a suna wannan shekara kai shekarar ka kaza ce, ko shekara nawa ce shekarar lissafin miladiya shamsiya kenan, ka ɗebo ta sai ka haɗa da 2026 da muke ciki, ko kuma koma wace shekara ce da muke ciki, ka zo ka buga abin da ya baka, sai ka tara lambobin abin da ya baka. Idan mara ne ƙarshe, to wannan shekarar shekara ce mai albarka a gare ka. In cika ne, shekara ce mara kyau a gare ka. Misali, mutum ne ɗan shekara 35, mutum ne shekara 35 yake so ya gane wannan shekarar mai kyau ce a gare ko ba mai kyau bace ba. Sai 35 ka haɗa da 2026 zai baka nawa? Uku ka tara da biyu zai baka biyar. Biyar ka tara, wato ainihin zai zama haka. A ainihin uku ga biyar, wato ainihin zai baka shida. Haka ina tunanin haka yake, Allah da zai baka 2061. To in ka haɗa ga biyu ga shida zai baka takwas. Takwas ga ɗaya, a biyu ga shida zai baka takwas, takwas ga ɗaya zai baka tara. Kaga wannan shekara tara kenan raguwa ko? Wato za a ce ɗan shekara 35 a duniya, wannan shekarar shekara ce sa'idiya a gare shi, zai iya samun wani babban abu Ko dai dama abin da ake babban abu ne, ba wai ɗan kuɗi ɗan ƙarami ba ko kuma ɗan mukami, babban abu ake samu wanne ba za ka taɓa manta da shi ba. Ko kuma idan kai ba jinin sarauta ba ne, dama ana iya samun sarauta, ana iya samun wani babban buɗi, ana iya mana in kyakkyawar shekara ce a gare ka, ko wani mulki, ko wani isa, ko wani babban mukami, in shekara ce mai kyau a gare ka kenan. Idan mara kyau ce a gare ka, tana iya zo maka da shiga kurkuku idan mara kyau ce a gare ka kenan, ko kuma wata babbar asara wacce ba za ka taɓa manta da ita ba, ko shagon ka ya ƙone misali kenan, ko wasu irin abubuwa ko haka haka hakan Allah da to amfanin wannan, in ka duba kaga shekara haka ce a gare ka mara kyau ce, to ka ɗauki layi na dafa'i da jalabi da duk abin da ya kamata ka ɗauka, insha Allahu za ka samu abin da ake buƙata da izinin Allah. Haka ake yi. In dai kaga shekarar mara kyau ce a gare ka, to ɗauki layi na dafa'i, za a iya samun sauƙi. Kaddara ce a rubuce, Allah ya sa za ta zo, amma a cikin kashi 100 in kana addu'a, kana buga abubuwa na dafa'i da jalabi, ƙarshe za ka samu nasara, za ka ga shekarar ta zo ta wuce ma ba tare da wani babban masifa ta faru da kai ba. Amma kaddara fa tana nan, kawai addu'a ce da kuma maganin ka yasa abubuwan ya sauƙi. Amma shi yasa in ka gane to ya dace a gare ka. In ka bi manya-manyan mutane, kaso 80 a cikin 100 da za a samu wasu manyan mutane wannan suka rasu kuma suka samu wasu mukami kuma suka rasu, suka samu mukami suka rasu, to za a ga mutum 100 in ka tara su, mutum 89 za a ga lissafin na haka yake. Iyakaci mutum 11 wataƙila shine Allah zai sa abin ya saba, domin Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit, yana tabbatar da abin da ya so kuma yana shafe abin da ya ga dama. Wannan kenan. Kamar inda muka faɗa, za mu ba da sabulu. Akwai wani babban bayani kuma da zami, amma he satin da zai zo in Allah da a biyo mu. Shi kuma za mu shiga zaɓen Najeriya ne. Za mu shiga zaɓen Najeriya, ya za ta kasance? Domin dole tun yanzu mu fara bugawa akan irin wannan karatun, sai a buga wancan ya faru baya, eh, to yanzu kuma ga wani abu da zai faru a zaɓen da zai kasance a wanda za a yi 2027. Waye ya kamata a ce ya ci shugaban ƙasa? Ma'ana waye ya dace da shugaban ƙasa, ko kuma waye ma zai iya cin takarar shugaban ƙasa a cikin 'yan takarar nan? Idan muka yi na Najeriya, sai mu ɗauki wasu jihohi kamar Kano da irin su Kaduna, irin su Zamfara, mu ɗauko 'yan takarkarar su ma mu buga mu gani cikin yadda Allah, domin a gani hukuncin yana tabbata ko baya tabbata. Wannan ba a yi wa Allah dole fa, amma in dai aka buga, in dai Allah bai canza hukuncinsa ba, to insha Allah rana irin ita yau za mu fitar da babban hukunci akan wane ne wannan ake tunanin cikin ƙudurar Allah zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya a cikin 'yan takarkarin da muke da su. Akalla za ka iya cewa ko uku ko huɗu haka, a waye zai iya zama shugaban ƙasa a ciki. A sati mai zuwa za mu yi wannan karatu da izinin Allah. Kamar yadda muka faɗa, tsaraba ga 'yan kasuwa, tsaraba ce ga 'yan kasuwa. Wani babban sabulu ne za mu faɗa. Wannan sabulun ina da ƙarfi gingime mai ne. Sabulun nan kala biyu ne nan, duk wanda ka ɗauka ka haɗa. Sirrin sabulu yana ɗaya daga cikin sirrin da yake tasiri wa a jikin ɗan adam, ko da baka yi hayaƙi ba, domin wani in ka ce ka je ka hayaƙi, bai da lokacin da zai yi hayaƙi, ko kuma inda yake ɗaki ne na mutane da yawa ba zai iya hayaƙi ba, ko kuma yana kudu ne a wata alƙarya wacce ba zai iya hayaƙi ba. Amma sabulu kuwa duk rintsin da ka shiga, duk inda ka shiga za ka yi wanka, to wannan sabulun ka ringa wanka da shi. Don haka sabulu yana gaba-gaba cikin abin da yake ƙara warware sihiri da kuma ƙulle-ƙulle da izinin Allah. Yau akwai wasu manya-manyan haɗin sabulai guda biyu da za mu faɗa da muka muku alƙawari. Na farko dai yana magana akan dafa'i da jalabi, dafa'i da jalabi yake magana, aikin nan guda biyu yake magana akai. Na biyu kuma da za mu faɗa gaba, shi kuma ya haɗa abubuwa guda huɗu ne: dafa'i da jalabi da farin jini da kwarjini na kasuwanci da komai da komai. Da haka wanda za mu faɗa yana magana akan dafa'i ne da kuma jalabi. Aka ce da farko a sami wata ciyawa da ake ce masa ganyen idon zakara. Ganyen idon zakara, kana zuwa wajen 'yan ganye-ganye za su baka shi, sun san shi, ganyen idon zakara. Sannan akwai wata ciyawa da ake ce mata kainuwa, kainuwa da shan Allah. Eh, kainuwa da shan Allah tana nan tana fitowa a rafi, ita ma ana ce mata ciyawar kainuwa da shan Allah. A wato da shan mutane ne da ko ruwa ba za ta sha ba. Sannan a samo ta. Sannan sai a sami wani turare da ake ce masa turaren kamfani, ko kuma ka ce mai garan basa, duka sunansu ne. Ina nan a kasuwa wajen 'yan Islamist ana samun kamfani.
Akwai wani turare da ake ce masa turaren zamani ɗan duwala. Ɗan duwala wani turare ne manya-manyan mutane na da ake ce tsofaffi, duk wanda ya kai shekara 60, 70 ya san turare ɗan duwala, saboda tsohon turare ne. Ka same shi ma yana nan a wajen Islamist. Sannan sai a sami ruwan kwakwa, shi ma ina nan a kasuwa, ka sai kwakwar ko kuma a baka ruwan garanti, kar a baka ruwan da ba ruwan kwakwa ba, ka kawo shi. Sai ka zo ka sami a ainihin wato ainihin ka sami sabulu fari. Wannan farin sabulu ake samu, sabulu ne fari kawai, kowace kala, ko na wanka ko na wanki, fari da ake so a samu. Farin sabulu ake so a samu, ko guda nawa ne, ko guda uku ko guda huɗu, kawai kala ɗaya. Sai a zo a daka sabulun ya haɗe, ya haɗe, a daka. Sai a ɗebo wannan karkitan, sai a zuba a kai, a cakuɗa, a cakuɗa, sai a fara wanka da shi ranar Laraba ake so a fara wanka da shi, ranar Laraba ake so a fara wanka da shi. Wannan sha Allahu in dai warware sihiri ne da kuma warware kulle-kulle da kuma kariyar jiki, ana wa yara, ana wa manya, kowa yana yi, mace tana yi, maza ma suna yi, mata ma suna yi, kowa zai iya cikin yadda Allah. Wannan kenan. Sannan sabulin da ga wani babban haɗi kuma, wannan ya fi wancan ƙarfi, ya fi wancan mahaɗai. Shi kuma me ake samu? Yana magana akan dafa'i, yana magana akan jalabi da farin jini da kwarjini, lalata sirrin maƙiya, wargaza sammu mutane, ko in dai kai aka yi da sunanka aka yi wa kai aka yi wa, ko da binnewa aka yi, in Allah ya da abin ba zai tasiri a jikinka ba. Ko taɓawa kai a hannun kuma na, ko a jikinka aka yi maka shi, ko a sama a cikin abinci, ko a sama a cikin ruwan wanka, ko a sama a sha, ko matarka ce ta yi maka sihiri domin ta samu nasara ta mallaka a gare ka, amma mallakar wacce take ta cutarwa ce, in ta jan hankali ce wannan ba zai ma magani a nan ba. Amma in dai ta jan hankali ce, wato ta mummunan mallaka ce, ta matsala ce, ko wata matsala wani yi maka wani sihiri, insha Allahu wannan sabulin ina da wahala haɗawa, amma in dai ka haɗa shi yana da karkitai akalla kusan guda takwas ko tara ko 10. To in dai ka haɗa su ba za ka samu matsala ba da izinin Allah. Farko akwai turare na alƙali goma, ina nan bai da wahala. Akwai jan miski, miski ja, shi ma bai da wahala. Akwai ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya, shi ma bai da wahala, ganye ne. Akwai kainuwa da shan Allah, ita ma ciyawa ce. Akwai ciyawar wato garin sanya, in ka je wannan yan ganye-ganye za ka same shi. Akwai farar biya rana, ita ma wajen yan ganye-ganye ake samunta. Akwai farin gamo, shi ma wata ciyawa ce, wajen yan ganye-ganye ake samunta. Akwai farin tsaf, shi ma ciyawa ce, in ka je wajen yan ganye-ganye, in kai baka santa ba sun santa. Sannan akwai ganyen shuwaka, shi ma in ka je wajen yan ganye-ganye za ka same shi. Sannan akwai kafur, kafur na wajen yan kolin nan, wanda yake da fokwana ɗin nan na wajen yan koli, shi za ka samu, shi ma a same shi. Akwai man kaɗanya, shi ma a same shi. In aka gama a yau akwai mun faɗi farar biya rana, farar biya rana. Wannan ciyawar tana ɗaya daga cikin ciyawa mai wata abin al'amari. Iya wato biya rana, ma'ana Bahaushe ne ya sa mata suna, ita rana take bi. Idan rana ta fito daga gabas, in ciyawar tana nan ga ciyawar, in rana ta fito daga gabas, za a ga ciyawar, ganyen ciyawar yana kallon rana, yana biyo rana. Idan rana ta zo tsakiya wajen 12 ko ƙarfe 1, za a ga ganyen ciyawar ya kalli sama, yana kallon rana. In rana ta yi yamma za ta faɗi, za a ga ganyen ciyawar ya kalli rana. Yasa ake ce mai farar biya rana. To wannan ciyawar ita ma tana da tasiri, a samo ta ko ɗanya ko busasshiya, a samo ta. A samo wa'innan abubuwan gabaki ɗaya a daka su, wannan yake ciyawa ce ko kuma ganye, a dake shi waje ɗaya a haɗe. Wannan yake turaruka ne, a haɗe shi waje ɗaya shi ma. A sami wato baƙin sabulu ko sabulu ɗan Ghana ko kuma sabulu na salo da ake cewa baƙin sabulu ne, ko ma wani irin sabulu ne baƙi baƙi ƙirin, shi kuma za a same shi. A same shi da ɗan yawa, sai a haɗe a dake wannan abubuwan. Za a iya sa ruwa mai kyau a haɗa, sai a haɗe a cakuɗe a dake, ko a turmi ko a wani turmi na ƙarfe ko wani kwano, a dake ya haɗe waje ɗaya. Shi kuma ana fara wanka da shi ranar Alhamis ake fara wanka da shi. To in Allah ya yarda, wannan sabulin duk wanda ya haɗa shi, duk wanda ya haɗa wannan sabulin, ba mutumin da zai ce bai ga jikinsa ya canza ba da yanayin wasu abubuwa. Ko waye shi, ko me aka yi maka a jikinka, ko samma aka yi maka, ko jifa aka yi maka, wannan sabulin Allah da sai ka gane wani abu da yake faruwa da kai cikin ƙudurar Allah da izinin Allah. Wannan babban haɗi ne, a je a haɗa, yana da wahala haɗa, amma kuma ka haɗa shi a hankali da abubuwan su, za a samu nasara cikin yadda Allah, in Allah da. Sabulai Da muka bayar a baya, mutane sun gwagwada su, wasu suna ta munna, ana ta kiran waya, ana ta sa albarka. To mun gode, mun gode muku. Allah ya sa mu dace. Za mu ci gaba da sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.